Gaba a rayuwata domin taimaki kaina kuma in taimaki 'yan uwana. Wannan shine fatana da nake a wannan ƙungiya, kuma ina fatan wannan ƙungiya ta ci gaba, ci gaban a ƙara ninka, shine fata.
To kana ganin wannan ƙungiya akwai wasu hanyoyi da ake samowa da ɗan wasa zai iya ci gaba?
Akwai hanyoyi da dama wanda ni ma na samu.
Menene su?
Duk wata dama da ta zo, shugabanninmu suna ba mu. Duk wata dama da wani ɗan bal yake samu, muna samu a wannan ƙungiya.
Tana gama a garin ne. No.
Sunana Abba Kabir.
Wace ƙungiya kake bugawa?
Ganduje Babies Under 17 daga Tsanyawa.
To ya za ka bayyana yadda masu horar da ku suke gudanar da ayyukan?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai illa musu godiya. Duba da yadda suke ba mu gudunmawa sosai wajen ɓangaren ƙwallon ƙafan nan. Suna ba mu training da lokacinsu da duk wata gudunmawa wadda muka nema, ko ba ma ba ɓangaren ƙwallo ba, ko ɓangaren social life ne namu na cikin gida, suna taimaka mana sosai gaskiya. Zan iya cewa a taƙaice sun zama kamar 'yan uwa a gare mu.
To ya mu'amalarka da ragowar 'yan wasa?
Shi ma ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, muna ba mu taɓa samun saɓani da kowane players ba. Kuma muna zaman lafiya da su sosai, muna gaisa mutunci, muna kuma zumunci sosai yadda ya kamata.
To akwai wasu 'yan wasa da aka iya bayyana sun ci gaba wanda kai ma kake fatan ka kai ga irin wannan ci gaba?
Sosai. Bari in fara daga nan gida, akwai 'yan wasa guda huɗu wanda suka tafi Junior Pillars, akwai ɗan wasa guda ɗaya wanda ya tafi team Pillars senior team. Sannan akwai ɗan wasan mu sosai wanda gwamna ya taimaka mai ya fita zuwa Italy. Da wannan dama zan yi amfani da ita domin in miƙa godiya ta ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma babban barin mu, kamar yadda ya saba taimako, muna neman alfarma ya ƙara ɗiban 'yan wasa daga cikin mu kamar yadda ya taimaka wancan wanda ya tafi Italy. Kuma muna roƙon shugaban barin mu ya taimake mu ya ɗebi wasu 'yan wasa daga cikin mu ya ƙara fitar da su saboda ƙwarin gwiwa.
Yanzu daga wannan ƙungiya kai a burinka wace ƙungiya kake fatan ka ga ka tsinci kanka daga wannan ƙungiya?
Gaskiya Kano Pillars.
Kake so ka shiga?
Eh, in dai a gida ne sosai.
To a waje fa?
A waje ni ban da zaɓi, duk inda Allah ya kai ni ina maraba da shi sosai.
To mun gode. To sunanka da matsayi, coach?
Sunana Coach Muhammad Ino Baba. Ni ne sport director na under 20, kuma ni ne TA na under 17 da under 15 Ganduje Babies Kano State.
To izuwa yanzu ya za a iya bayyana ci gaban da ƙungiyar take samu wajen musamman wajen ɗaukar horo wanda kai shi kake kula da shi?
Eh, alhamdulillah, za mu yi Allah godiya. Ba abin da za mu ce sai godiya, saboda ɗan shekara ɗaya da muka yi da under 15 da under 17 a senior team ɗinmu, mun yi player wanda ake kiran shi Nazifi da Awalu da Mubarak, biyu suna junior pillars, ɗaya kuma Yahuza yana senior team C pillars. Kaga a ɗan shekara 2 da muka yi, mun yi productivity ɗin yara wanda suka je, ɗaya a senior team Pillars, biyu kuma a junior pillars, banda kuma under 15 muna da yara takwas. To kaga mun samu ci gaba a cikin wannan tara yara da muka yi na ita Ganduje Babes. Kuma muna kiran gwamnati ta taimaka ta sa hannu wannan yara matasa, an Allah da nan da shekara 1 zuwa 2 za mu yi tsintan yaran mu a national under 17 na ƙasa da national under 20, duk dai muna da su. Kuma wannan yara da ka gansu nan a 44 local government, ba 44 local government da bata da yaro da yake buga wannan Ganduje Babies. Saboda haka kaga wannan abin alfahari ne. Shi kanshi mai girma gwamnati Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana cewa ya kamata 'yan local government su fito. To gashi local government su fito. Duk nan ba wanda zaka tambaya ba dan local government ba ne, duk kowanne yana da wakilinsa daga local government guda 44.
Duba ga yara ne ƙanana kuke mu'amala da su, ya za ku bayyana yadda kuke fuskantar ƙalubale wajen tarbiyyarsu?
Eh, duka kwace-kwacen mu da shi chairman Rana Lulu Arje duka da technical.